A wani gari, a wani ɗan tsibiri, Allah ya wadata su da macizai a cikin garin. Akwai wasu yara mutum biyu wanda ba sa ji, 'ya'yan Malam Ladan. 'Ya'yan Malam Ladan su biyu ne, tun suna yara suke kamun maciji, shi ne kawai sana'arsu. 'Ya'yan Malam Ladan sun yi
Ɗan ƙaramin ƙauyen, sai dai yaran nan suna da hali guda ɗaya wanda in dai sun ga maciji an ce su cire, sai sun kashe shi. Kuma sannan in suka kashe wannan macijin, cikin kasuwa suke kaiwa suke sayarwa da wasu turawa. Mati da Lado ba wanda bai san su a cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen ba. Ana cikin haka kawai wata rana sai wani baƙon maciji ya shigo cikin garin. Aka kira Mati da Lado. Mati da Lado nan fa suka samu wannan macijin suka kashe shi. Ashe wannan macijin aljani ne. Nan fa ya fara addabar su, ya fara addabar garin, ya cika garin da macizai. Duk da haka dai Mati da Lado suna iya bakin ƙoƙarin su wajen kashe macizai. Wata rana kwatsam da cikin dare sai Mati ya tashi Lado ya ce ya kamata mu shiga cikin jeji nemo abin da za mu ci. Mati da Lado nan suka shiga cikin wannan ɗan ƙaramin jejin, suna zuwa sai suka ga cikin wani kogo. Nan fa Mati yake cewa Lado, ka ga wannan kogon, ka bibiya fa kogon kasa ce. Sai Mati yake cewa gaskiya ya kamata mu shiga mu duba. Nan fa Lado ya yi cikis ya ce da cikin daren nan bai kamata mu shiga ba, kawai mu tafi gida. Nan ya ɗau shawararsa sai suka dawo gida. Suna dawowa gida bacin an ci kasuwa da yamma wata rana kawai bacin baƙon macijin nan ya shigo ya sake fasa mai kai. Lado ya fasa wannan macijin kai har sai da ya mutu. Ashe ba maciji ba ne, wannan aljanar ce macijiya. Nan fa ta ƙudiri dole sai ta yi wa garin nan rashin mutunci. Nan ta fara cinye jarirai da kuma mutane. Nan aka rasa yanda za a yi. Nan fa Lado yake ba Mati shawara, ka ga abin da ka janyo mana, amma ya kamata ya za mu je cikin kasuwa mu samo magunguna. Cikin jeji ya kamata mu shiga direct. Nan fa Mati ya yi tiris ya ce Lado, ni fa ina gudun matsala. Nan Lado ya ji tsoro, sai Mati yake cewa kai babu komai, ka shigo mu tafi kawai. Suka shiga wannan cikin jejin da cikin dare, suna zuwa sai suka ga wani rami again bacin wannan ramin da suka gani a baya. Sai yake cewa wannan ramin fa Mati, wallahi in muka shiga za mu samu alkhairi. Sai yake cewa a'a Lado, ni fa wallahi tsoro nake ji ganin abin da ya faru a cikin garinmu. Kwatsam suna zuwa sai suka ga wata kasa tana bacci. Nan fa Lado ya samu kanta ya ƙara cirewa. Bayan sun samo magungunan sun shigo cikin gari kenan, sai suka biyo ta cikin kasuwa, sai suka haɗu da wani mai magani suka mai tayin wannan kan. Mai maganin nan sai ya ji tsoro ya ce kai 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 Lado, a ina ka samo wannan macijiyar? Ya ce jiya da daddare ne mun je ciro magunguna sai muka ga wannan ƙasar sai muka cire mata kai. Nan fa mai maganin nan ya tiris ya ce gaskiya Lado ka taro mat, yanzu shawarar da zan baka, wannan macijiyar wallahi ba macijiya ba ce, aljana ce, ni ma na taɓa yin kicibis da ita. Sai Mati ya ji tsoro ya ce wayyo Allah, yanzu mai magani ya za mu yi? Ya ce to zan faɗa muku wani sirri yanda za ku yi. Ya ce kuna da aure? Ya ce dukanmu muna da aure. Ya ce to yanzu abin da za a yi, kai Mati tun da kai ka cire kai ko kuma Lado ne? Sai aka ce ai Lado ne ya cire kai. Aka ce to Lado, ka ebi iyalanka ka kai su cikin gida. Ya ce tom, zan ebe su zan kai su gidan iyayena. Nan fa ya kwashi iyalansa ya kai su gidan iyayensa. Sai mai maganin nan ya ce mai to yanzu abin da za a yi, ka je cikin jeji ka samu bishiya daidai tsayinka ka yanko ta, ka samu kan gadonka ka shimfiɗa, ka shiga cikin ƙarƙashin gado ka kwanta. Nan fa Lado ya ɗauki shawarar mai maganin nan, haka ya je ya ciro wannan bishiyar ya kawo ta cikin gida. Yana zuwa sai ya samu kan gadonsa, sai ya samu wannan bishiyar daidai tsayinsa sai ya kwantar da ita. Yana kwantar da ita shi kuma sai ya shiga cikin ƙarƙashin gado ya kwanta. Yana kwanciya kwatsam 12 ta yi sai ga wannan macijiyar nan ta duro zuwa kansa. Tana zuwa macijiyar nan kawai ta samu wannan icen ta cake shi. Tana cakinsa sai ta ga Lado ya fito da gudu. Tana ganin ya fito da nan ta haɗiye zuciya ta ce wai daman ban caki wannan bawan Allahn ba. Nan fa ta haɗiye zuciya ta faɗi ta mutu. Kuma sannan wa'annan aljanun da suka ciccika gari daman duk ita ce ta janyo wannan masifar kuma da suke cinye jarirai. Nan fa garin ya samu lafiya. To kada dai ku manta, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa dan da za mu rinka kawo muku zafafan ayyukan mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Tana gudun tsira bayan an faɗa mata bata ji ba. Ku biyo mu cikin labarin kai tsaye. Ita dai wannan yarinyar sunanta Jamila. Jamila a cikin garin nan kaf ta fi kowa rashin ji. Sai dai ita wannan yarinyar Jamila tun tana yarinya take hawa bishiyu kuma take son shiga daji. Sai dai wannan dajin an yi musu iyaka da shi tun zamanin iyayensu. Amma kuma Jamila ba ta jin magana, ita burinta kullum ya za ta shiga cikin dajin nan. Jamila abin da take a cikin garin nan za ta je ta yi tallanta ta dawo. Sai dai Jamila bayan ta zo wucewa sai ta ga wani mutumi ya tara wasu mutane yana ba su labarin cikin dajin nan.
Sai Jamila ta tsaya ta kasa kunne take jin labarin cikin dajin nan. Tun tana yarinya ta ga in dai za ta shiga wannan dajin iyayenta suna zuwa su hana ta. Sai Jamila ta rasa me yake faruwa a cikin dajin nan. Sai ta ji wannan mutumin yana cewa, kun ga wannan dajin, duk wanda ya shiga baya fitowa saboda aljanu, kuma aljanu sun ci mutane da yawa a cikin dajin nan. Nan fa Jamila ta kalli mutumin nan ta ce, wai baba, wai don Allah me isa ba za ku daina ƙarya ba a rayuwarku? Sai mutumin ne ya kalle ta ya ce, ki kalle ni dattijo kamana ki ce ina ƙarya? To baba, ai gani nai duk abin da kuke faɗa kamar ba gaskiya ba ne ba. Tunda baba in muka yi niyya fa za mu shiga jejin nan mu fito, kuma sannan na ga ai muna shiga wancan yankin mu je mu siyo abubuwan da muke siyarwa a cikin kasuwa. Daga nan ya ce, eh, kuna shiga wani yanki, amma kuma wancan yankin tunda kina yarinya kin taɓa ji an ce ki shiga? Ta ce a'a. Daga nan Jamila dai ta ci gaba da tallanta. Bacin ta sayar ta dawo gida, tana da wasu ƙanne guda huɗu da kuma babarsu, wanda haka har ta kai ta kawo babansu ba shi da ƙarfi, sai Jamila ta je ta yi tallanta ta dawo sannan ake samu a ci abinci a garin nan. Sai dai akwai wani saurayi wanda ya fi kowa kyau da kuma kuɗi a cikin garin nan mai suna Iliya. Iliya ya nuna yana son Jamila, sai dai Jamila ta nuna ba aure za ta yi ba saboda akwai wani burinta wanda bata cika ba. Sai Iliya ya tambayi Jamila ya ce, to Jamila, wannan wani buri ne wanda har yanzu baki cika shi ba? Sai ta ce wannan ƙudurinta ne kawai, ka rabu da ni, duk lokacin da na niyyar cika shi zan gaya maka. Daga nan Iliya ya ce to ba matsala, ni dai ina shirye, kuma sannan duk lokacin da yake buƙata ta ki neme ni, ga lambar wayata. Sai ta ce ba matsala Iliya, gaskiya kai ɗan halak ne. Iliya, duk lokacin da na yi niyya zan neme ka. Daga nan suka rabu da Iliya. Ita kullum burinta ya za a yi ta shiga wannan dajin. Ita Jamila kullum burinta kawai ta ga ta shiga wannan dajin, duk duniya ita ta cika burinta. Kwatsam dan ranar Lahadi za ta ringa ganin wannan dajin yana walwali. Wannan abin yana ba mutane mamaki, sai dai duk wannan mamakin da yake ba su babu wanda zai shiga a wannan garin. Sai dai Jamila ta tashi da asuba kenan, sai ta ga wani mutumi kawa gurgu kawa nakashashe. Daidai abin da dai take dubawa so take ta ga nakasassa. Daga nan wannan mutumin ta ga ya shige cikin dajin nan kai tsaye, sai Jamila ta yi mamaki ganin yadda ya shiga ya fito, ashe ba mutum ba ne. Jamila sai ta taho da gudu take tambayar bawan Allah nan, dan Allah bawan Allah, ya aka ka shiga wajen nan ka fito? Sai ya ce ai abin sirri ne, kawai ki rabu da mu, mu kin san mu tsofaffi ne, mutanen da ne. Daga nan Jamila ta dawo gida ta takura kanta take ta tunani, ita fa gaskiya lallai sai ta shiga wannan abubuwan suka daina damunta. To akwai wani mutumi da ake kiran shi Biliya. Biliya shi kuma ya fi kowa 'ya'ya a cikin garin nan. Biliya yana da 'ya'ya kusan 33, sai dai Biliya gabaki ɗaya wannan dajin ne ya cinye mai 'ya'yansa da matan shi. Daga nan Biliya ya ɗau albashin lallai sai ya biya kuɗi an ƙona wannan dajin. Daga nan aljanun nan suka fito temporary suka mai wani suka ce wallahi in dai ka ƙona dajin nan ka jawo garin nan duka sai mun cinye. Duk da haka abubuwan dai ba su dame shi ba ganin.